Lalle yarinya na rashin kunya hatta ka rashin kunya. La ilaha illallah. Ina cewa ki tafi talla, wai kina cewa makaranta ni jahila ce aka ce miki eh? Jahila ce ni? Ke? Wato har kin kai kin kawo kin riƙe kin riƙe ina magana kina mayar min da magana ko? To bari ki jin gaya miki, ko uwarki Talatuwa da take cikin kwance a cikin kabari ba ta isa ta hana ni dora miki talla ba, wallahi tallahi. Wuce ki tafi talla ko kuma billahi a miki dukan tsiya. Mero! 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 Kawo mata kayan talla na tafi talla, kawo. Ba ta je ta talla, ba ta. Ba ta.
Wato saboda baki da kunya, na je na saka kaya zan tafi makaranta, shine ke ma kika je kika saka kaya zaki je makaranta ko? To bari ki ji, tunda uwar nan taki ta faɗi ta mutu a gidan nan, haka karatun ki ya faɗi ya mutu. Ke da karatu har duniya ta tashi sai dai karatun talla. Da kanta sai ka ce ƙwallon goro. Talla wuce ki je ki koya mutane.
Wuce! Saura na rantse ki damun da abin da na rantse na lahira ba wuce.
Sha. Ba za ka sha ba? To bari na yi maka fifita. Sannu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Musa, ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Ya jikin Baffa ina?
Jiki dai da sauƙi za a ce, in ji Bahaushe. Gashi nan jiya yau. Maganar da yake yi ma da yanzu ko maganar ma ya kasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Na ga sassaƙen na samu. Sai a je a ɗan tafarfasa masa. Ya sha, wataƙila Allah zai sa a dace ya samu sauƙi.
Yauwa, bari in tashi na je na samu na wanke shi. Na ɗora na dafa mishi. Gashi amma ka yi mai fifita.
Aminu, ka kasance a cikin damuwa, kuma hakan na san baya rasa nasaba da ƙarin sati ɗin da aka ce an yi ma a gurin aiki. Babu daɗi na sani gaskiya, mutum wa'adin aikinsa ya cika kuma a yi mai ƙari. Ko ni ne ni ma ba zan ji daɗi ba. Amma ka yi haƙuri, ai a gani na satin kamar yau ne, yanzu za ga satin ya zo kuma ya wuce.
Damuwar da nake ciki ba shi da alaƙa da ƙarin sati ɗaya da aka mun. Kawai dai ina tunanin ta yaya za a yi in fara tafiya in bar 'yar baba a cikin wannan matsananciyar rayuwar da take ciki. Duk hankalina ya kasa kwanciya.
Aminu, laifinka ne.
Ta yaya kuma laifina?
Laifinka ne da har ka bari soyayya 'yar baba ya shiga cikin zuciyarka.
To menene aibin soyayya tsakanina da 'yar baba?
Ma'ana ta bayyana take, kai ma ka san me nake nufi. Sanin kanka ne.
Gaskiya ban san menene yasa baka buƙatar in kawo ma ina son 'yar baba ko wata magana 'yar baba. Ban san me kake nufi da cikin wayannan kalaman naka. A'a, haba da Allah.
Wato abin da nake nuna ma, Ladidi ba za ta taɓa amincewa ta baka 'yar baba ba. Kar ka manta, sarkin noma ɗansa ya zo neman 'yar baba, amma ta fatattake shi fata-fata, ba za ta aura mai ba. To kai da ba a garin kake ba, ta yaya kake tunanin za ta baka auren 'yar baba?
Kaga, ni fa na gano ba za ka taɓa faɗin alkhairi a tsakanina da 'yar baba ba. Tunda ba za ka fahimta ba, na gano kawai ma ba za ka fahimci ina na dosa ba. Dan Allah dan Annabi mu haƙura da maganan nan. Gwara mu je mu yi dubiyan nan, in ba haka ba in na biye maka muna wannan magana za mu iya samun matsala.
Shikenan. Dama mun haɗu da Musan a bayan gari ya tafi samo magani. Na gaya mai cewa idan ya dawo za mu zo samu duba bakan. Ina ganin ai yanzu ya isa dawowa. Mu je
din. Ya fi, gwara hakan ya fi.
Kaman kullum ina daɗa jan kunnenki, ki kasance mai biyayya a rayuwa, kuma ki kasance mai haƙuri, saboda mai Allah yana tare da mai haƙuri. Kin ji ko? Kuma dukkan abin da Ladidi za ta yi miki, kar ki kasance mai tashin hankali. Kuma duk abin da muke da Ladidi a gidan nan, kar ki tsoma baki abin da muke da Ladidi a gidan nan. Kin ji ko?
To Umma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me na ji ana Ladidi Ladidi? Mene kuma kin zauna kin sa karamar ya kina ta koya mata munafunci da bakin hali mene?
Sani da zuwa.
Wai sani da zuwa a munafuncin ki da annamimanci ki wadanda ne ban sani ba eh?
Wallahi Ladidi ba gwamnati yake yi.
Wai gani sai hange. Ƙaryan munafukai ba dai su gabana ba dai su ga gabana eh. Daga yau sai yau kada in ƙara jin ana kiran sunana a cikin gidan. In ba haka ba mutum zai gane kuskurensa da shi da yarsa eh.
Yar baba. Duk wannan abin da kika take min, kar ki kase mata biyayya ko ina raye ko ba na raye. Kin ji ko?
Dangina, wayo dangina, dan Allah mai nai wa dangi tunda na zama marainiya na ga duk kowa ya kyamace ni. Ni nai, dan Allah me nai wa dangi.
Ƙarya sai ya bi. Dawo. Baka bani hakkina ba ina zaka je? Tsaya. Nace magana nake. Baka bani hakkina ba? Ka ɗebo tsimi-tsimi ka ce zaka tafi makaranta?
Amma kin san haramun ne matar aure ta leƙo daga gidanta ba ma ta biyo hannun ba?
Wannan kuma kai ya dama, ni ba damuwa ta ba ne. Ni kawai damuwa ta ko ka sauke min hakkina ko kuma ka sake ni na tafi gidanmu.
To amma kin san a inda kike yi, kin san wa kike yi wa, kin san a gaban waɗanda kike yi.
Me ruwana? Me ruwana? Wannan damuwar ka ce. Wannan kai kuma ya shafa. Tam.
To ki je gidanku.
Haka ce?
Eh.
Haka ce?
Eh.
To, shikenan ba damuwa. Zan je gidan nan. Zan je gidan nan.
Dangina, wayo dangina.
Wallahi Mairo kina da matsala. Yanzu da kin aminta da soyayyar Garbati da ba mu samu ƙari ba.
Au, yanzu ma gori zaki min saboda saurayinki ne ya siyo wannan gurasa? To ga tsiyar ku nan bana ci.
A'a haba Mero. Gaskiya bai kamata ki haka ba. Ni a gani na bai kamata kalamanta su bata miki rai ba. Bayan kuma kin san tsawon lokaci na san kuna irin wannan wasan. Gaskiya ba daidai ba ne ba.
Wasa a haka? To ni bana son wasa, kana ganin wannan abin da ta mun gori take mun. To ba sai na ƙara cin abin naku har za ku zo ku mun gori ba? Ku riƙe kayan ku bana ci.
Kin ga ba ta haƙuri ya wuce. Na ce ki ba ta haƙuri lantana na, ba ta haƙuri ya wuce.
Allah ya baki haƙuri. Da wasa fa nake miki.
Wani irin wasa? Na fa ce miki ba na son maganan Garbatin nan gaba ɗayan shi ba na so, ba na so. Dole ne sai kin mun duk in muka haɗu sai kin mun maganan Garbatin nan ba na son shi. Bai haɗu ba, ba na son shi.
To na daina.
Kin ga dan Allah to Ai shiru a bar maganan nan ta wuce.
Yi murmushi.
Mu dai ci gaba da cin gurasan mu kawai. Amshi.
Yanzu dai kun san me duk ba wannan ba. Mu yi sauri mu karasa. Kin san dai cewa dai a gida ba a san ba ma zuwa islamiyya nan ba ko? To mu yi mu tashi lokaci islamiyya kina ganin rana ya kusa faɗi. To mu yi mu tashi mu koma gida.
Kuma fa haka ne.
Yanzu shikenan sai ku tafi kenan?
Okay dan Arsenal, ka san Allah? Da zan baka shawara ka ji wannan rigar ka daina sa. Dan ba ta da wani amfani. Ba ta da amfani. Arsenal haka halayya ku take. Za ku yi ta hawa tebur, ku yi ta hawa tebur, ku yi ta hawa. Amma ana zuwa wani kadami kawai sai a wargwazo ku. Ai inda za ka yi shawara. Lalle ne. Ka inda kulab mai ƙarfi can yake wa'anda suke yi mafa da cancan da
A ina ne?
Alaikum
salam.
Lafiya, za ku siya?
Ba za mu siya ba, Allah ya ba da sa'a.
Amin, sai an jima ku.
Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa maraya mutum idan ya rasa mahaifa ya kuka. Yanzu ka ga wannan yarinyar tun fa bayan rasuwar mahaifanta gaba ɗaya an bi an gallaza wa rayuwarta. Ita ce kai niƙa, ita ce wanke-wanke, ita ce wanki, makaranta an daina ƙyale ta je.
Kai ka sa a rayuwa idan ka rasa mahaifi ka rasa gata.
Gaskiya ne, isa Allah ne gaba ɗaya ko da shi a cikin tausayi take bani duk inda na ganta.
Dole a dinga tausaya mata, abin tausayi ne a rayuwa.
Baka ji ba? Ai na san yanzu akwai
Ina ga ƙarfe 4:30 yanzu yayi.
Ba ka da agogo da Allah kake cewa na ƙarfe 4 ta yi, ina wayarka?
Agogo na wayata tana caji.
Ba matsala, ai dai na ji a jikina yanzu lokacin El Clasico yayi, ƙarfe dama 4:30 za ta ke. Ina ganin kawai mu tafi gidan kallon.
Wa alaikum assalam. A'a. Ya baba, ya baba ikon Allah. Ya baba baiwa Allah. Ya baba ya kasuwar ne? Ya ake ciki?
Za ka siya?
Ah, ya kike magana zan siya ya baba wannan ni dama yanzu haka. Kin san tun daga yaushe rabona da abinci. Siye kai. Siye kai in ko ban siya wannan alkakin ba ya baba in ban da abinci. A rayuwar nan. Ai ke kanki ai abin siye ce.
Kamar ya ban fahimta ba.
Ya baba ikon Allah. Ai za ki fahimce ni. Za ki fahimce ni a hankali a hankali. Kin san ita rayuwar nan. To amma ya baba ya na ga alkakin ya na gan shi dam.
Wallahi ka gani dai ko kwandala ban yi ba tunda na fito sai garari nake. Kuma fargaba nake in koma gida a haka.
Ya baba ai kwantar da hankalinki. Ikulin dawon ai kawai ki ɗauka ma an buga an kwashi. Eh, ai ki samu natsuwa kawai. Zan miki juye gam gam tsaf tsaf fiye da yadda yake tsammani kuma a ƙarshe ma linkawa zan. Eh.
Idan Allah ai ko dai da ka taimake ni.
Ai daga yanzu ma ki sani ma baki sani ba ki sani in kin ɗauko kawai yo nan alƙur'an ki yo nan waje na kake ji batun ba ki taho kawai nan waje na amma kin san rayuwar nan ko ba haka ba cuɗanye ni ne in cuɗanye ka ko ba haka ba ne ba.
Ni kan ban fahimta ba.
Banda abinki dan loko kawai za mu shiga. Yan mintuna 2 zuwa 3 yan dai minti kaɗan dai a ɗan.
Me kake faɗa Lado? Fasikanci kake so ka yi da ni?
Dan loko kawai za mu ɗan shiga eh? Yan minti 2 minti kaɗan a ɗan buga eh?
Ni ba fasika ba ce ba, kuma ban taɓa yin fasikanci ba. Ka tsufa ka yi amfani da tsufanka.
Kai ka ji wata rayuwa irin ta wannan baiwa Allah. Kuma waye ya kuma? A'a. To ke da ma kabu ke da ma ba gidajiya ce wannan? Ko to. To Allah yake yi. Ka.
Dangina, wayo dangina.
Ta gaya miki makarantar nan. Yar baba. Tun safe gidan uban ka tafi. Biki da ba tun safe. Tambaye ki gidan uban ka tafi. Eh?
Ke, dalla ba magana ake miki ba ko dan ba uwarki bace take magana shi yasa kika tsaya kina kallon ta sai ka ce da idon kamar an soya kosai.
Don Allah Umma ki yi haƙuri tunda na fita ko naira 5 ban yi ba.
Me kika ce? Ki zo ki faɗa kuwa tun safe biki ko biyar ba? Tun safe mun gaba da karfa.
Umma, Kin san a yadda kika kasa mata abin nan haka ta dawo maki da shi cikin gidan nan?
A wani gaske take yi daman.
Umma, yau akan wannan gantalaliyar yarinyar kika sa hannunki kika mare ni?
Na san ke na mara ba watan hanya ne ba. Laifin da ta aikata yarinyar nan ya fi ƙarfin hukuncin mari wallahi. Duka ya kamata mu samu kamar.
Eh lallai duka ne ya dace da ita.
Ke bula dalle.